Muna taya juna shigowar wannan wata na Ramadan. Yau Juma'a na farko a cikin wannan wata na cikin wannan shekara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon azumtansa da tsayuwa da karatu da ayyuka na alkhairi, kuma ya sa waɗanda za mu yi a cikin jin daɗi da nasara. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba, kuma ba shi da abokin tarayya a mulkinsa, kuma ba shi da wani mataimaki saboda ƙasƙanci. Ku girmama shi cikakkiyar girmamawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai riƙi ɗa ba saboda bai dace da shi ba. Wanda ya ambata cewa ya riƙi ɗa, to ya sani ya ɗauki abin da yake mai girma, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala bai aminta da haka ba. Kuma Allah yana gaya mana cewa bai riƙi ɗa ba. Wasu malaman tarbiyya suna cewa a wannan magana cewa bai riƙi ɗa ba, ba wai kawai ga waɗanda suke cewa Allah ya mallaki ɗa ba, a'a, bai haɗa jini da kowa ba, bai da jini na tarayya da kowa. Ballantana lokacin da waninmu ya saba mashi, ya ƙi yin abin da ya umarce shi yi, in ya so sai ya ɗauke shi ya sa shi a wuta ba tare da ya ji wani abu ba. Saboda mene? Saboda babu wani dangantaka na jini tsakaninmu da shi. Ya Allah, ka sa mu cikin waɗanda suke bauta maka yadda ya dace, waɗanda suke kaɗaita ka a ainihin bautanka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani cewa shi ne wanda ma'ana Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne wanda ya sanya ainihin ya halicci halitta, kuma ya sanya ainihin darare da yini suke ainihin tafiya a tsakaninsu. Amma wannan aya ne ga wanda suke masu hankula, masu hankali. Allah ya sa ni da ku muna ciki. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana gaya mana cewa shi ne ya sanya ainihin dare da yini suna juyawa tsakaninsu, ikhtilafin lail wan nahar, ya zamo aya ga waɗanda suke masu tunani. Saboda mene? Saboda gudanarwa gaba ɗaya a hannunsa yake, babu wani wanda yake da iya riƙo ko kuma yake da gudanarwa na waɗannan face shi Allah kaɗai tilo. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda, ya kuma halitta daga wannan rai matarsa, sannan ya kuma watsa maza da mata masu yawa daga gare su. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa, kuke roƙon juna da sunansa da kuma zumunta. Lallai Allah mai sa ido ne a kanku. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana madaidaiciya, zai gyara ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Wanda ya yi biyayya ga Allah da manzonsa ya sami babban rabo. Allah ya sa muna cikin masu babban rabo. Ina ma 'yan uwa taya mu murna shiga wannan wata, wata mai alfarma, wanda babban abin da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu yi azuminsa shine saboda mu samu abin da ake ce ma taƙawa, tsoron Allah, ko kuma abin da ake ce ma tsantsan biyayya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina taya mu murna da zuwa watan Ramadan, watan alheri, watan albarka, watan karimci da kyautatawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ayyukanmu na gari, kuma ya sanya mu cikin ‘yantattu na wannan wata. Ranaku da darare na Ramadan Ranaku ne wanda suke masu tsada, wanda suke kaman zinariya. Mu yi ƙoƙari mu samu cikakkiyar falalansa. Saboda haka ne nake jawo hankulanmu akan abubuwa guda shida. Na farko, ƙarfafa tauhidi. Mu sani cewa abin farko da za a tambayi ɗan adam a cikin kabarinsa shine al'amarin tauhidi. Za a tambaye ni, za a tambaye ka, za a tambaye mu wane ne Ubangijinmu. Shine abin farko da za a fara tambayan ɗan adam saboda mahimmancinsa da kuma girmansa. Saboda haka mu sani ‘yan uwa, wajibi ne a kaina, a kanmu gaba ɗaya, mu tabbatar da cewa ko da yaushe muna rakkazawa da kuma tabbatar da wannan al'amari na tauhidi, domin shi tauhidi shine sharaɗi babba mafi girma na karɓan aikin ɗan adam idan ya yi. Sannan kuma shi tauhidi, idan mutane suka tsaya akan tauhidi, hanya ne na samun zaman lafiya har da tsaro da kuma jin daɗi a nan duniya da kuma lahira. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle Allah ya yi alkawari, ya yi ma waɗanda suka yi imani daga cikinku alkawari kuma suka yi aiki nagari cewa zai sanya su waɗanda suke masu mayewa a bayan ƙasa, ma'ana ya ba su cin nasara kamar yadda ya bai wa waɗanda suke kafin su, ya ba su ainihin mayewa a wannan bayan ƙasa suka samu cin nasara, kuma zai tabbatar musu da addininsu a wannan ƙasa, kuma zai canza masu daga tsoro zuwa mene? Zuwa aminci. To sai Allah ya faɗi dalili ko kuma ƙa'ida, shine ya abudunani wala yushrikuna bi shay'a, cewa za su bauta min, ba za su haɗa ni tare da kowa ba. Allah shi ɗaya ne tilo, haka yake, bai da wani abin tarayya. Duk wanda yake so ya samu cin nasara a nan duniya, rayuwar duniya, ya zama yana da tauhidi, yana kaɗaita Allah da bauta, yana tabbatar da cewa bai sanya ma Allah kishiya ba. To wanda duk yi haka yana cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yi musu alkawari cewa za su samu ainihin tsaro, kuma zai canza musu tsoron da suke ciki zuwa samun aminci, amma su tabbatar da cewa ba su ainihin tarayya da shi, domin mu sani cewa duk wanda ya kafirce ma Allah, to irin waɗannan su ne waɗanda suka ƙetara wuri, ma'ana suka wuce wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gitta musu. Abu na biyu, ƙara fahimtar saƙon Alƙur'ani da kuma lazimtansa. Mu fahimci saƙon Alƙur'ani fahimta kyakkyawa wurin karatunsa da ainihin tuntuntuni game da ayoyin Alƙur'ani da kuma aiki da saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi, domin Alƙur'ani shiriya ne, cikakken shiriya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a farkon Suratul Baqara ya ce: "Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin." Sani cewa shi wannan littafi shiriya ne ga dukkan masu biyayya zuwa ga Allah. Da wannan muna iya fahimta cewa shi wannan Alƙur'ani kundi ne na zaman rayuwa gaba ɗaya na musulmi. In mun riko da shi, ya ƙunshi dukkan ababen rayuwa na ɗan adam: al'amarin da ya shafi shugabanci, al'amarin da ya shafi kasuwanci, al'amarin da ya shafi kimiyya, al'amarin da ya shafi zamantakewa, kai dukkan ababen da suka shafi rayuwa wanda yake na nan duniya da lahira. Wajibi ne mu fahimci Alƙur'ani, mu fahimci saƙonsa, kan cewa saƙon Alƙur'ani shiriya ne akan dukkan al'amura na rayuwa. Kar mu taƙaita ko mu taƙaitar da saƙon Alƙur'ani akan sallah da zakka da hajji da kuma azkar. A saƙon Alƙur'ani ya wuce nan. Saƙon Alƙur'ani ya haɗa dukkan rayuwa ne. Shi yasa bai dace musulmi a je yana furta wannan ba, cewa Babu addini a cikin siyasa. Mu shugabanci, tsarin shugabanci wanda shine siyasa, dumu-dumu yake a cikin addini. Saboda haka fahimtar Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin sanin saƙonsa da kuma aiki da saƙon Alƙur'ani wajibi ne mu dage, musamman ma a irin waɗannan kwanaki na watan Ramadan. Sannan abu na huɗu, yin addu'a. Yana cikin abubuwan da Ramadan yake bantu da su shine addu'a. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kawo farlanta ainihin azumi, sai ya biyo da aya akan addu'a, cewa idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka gaya musu ina kusa. Don sun tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam, shin Ubangijinka yana kusa ne mu gana da shi, ko kuma yana nesa ne mu kwaɗa mashi kira? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya cewa idan bayina sun tambaye ka, ka gaya musu ina kusa, ina amsa roƙon dukkan mai ainihin roƙo, amma abin da ke nan ni ma su amsa mini, sannan su amsa mini, sannan su yi imani da ni, ko sa zamo masu shirya. Muna a yanzu ɗin nan muna cikin matsanancin buƙatan addu'a, musamman ababen da muke ciki na matsaloli daban-daban, rashin tsaro, talauci, tsoro a cikin wannan ƙasa, musamman a yankin arewa na wannan ƙasa. Da haka yana buƙatar ni da ku mu dage mu tsantsar da ainihin addu'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko cewa ya ji kanmu, ya tausaya mana, waɗannan abubuwa da suke fuskantar mu su nesance mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana tsaro, ya kawo mana aminci a ainihin ƙasarmu. Abu na biyar shine tuba da neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle wajibi ne mu nemi gafara akan ababen da muka aikata munana da ababen ma da muka jinkirta ba mu aikata ba na ɓanna da zunubai. Domin ya tabbata cewa Abdullahi Ibn Umar bin Khattab, Allah ko Abdullahi Ibn Umar, Allah yarda da su, yake cewa yana ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ranar tashin alkiyama za a kusanto da mumini zuwa ga Ubangijinsa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mashi da ɓannan da ya yi, zunuban da ya yi, ya tambaye shi ya ce, ka san zunubinka a wuri kaza, ka san zunubinka kaza, ka san zunubinka kaza? Shi kuma sai ya tabbatar, saboda a gaban Allah yake. Sai ya ce, wallahi na sani ya Allah, ya Ubangiji na, na sani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ni na ainihin suturce maka wannan abin da ka yi a duniya, saboda abubuwan da muke Allah kaɗai ya sani. Allah ya ce, na suturce, ban yadda wani ya sani ba, to a yau ɗin nan ma zan gafarta maka, a yau ɗin nan ma na gafarta maka. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu samu gafaran Allah a ranar tashi alkiyama. Shikenan sai a bashi takaddan aikinsa kyawawa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cewa wanda aka baiwa littafinsa a hannun dama sai ya fara yanga yana cewa, ya ku mutane, ya ku ‘yan uwa, ku zo ku ga ainihin certificate ɗina, na ci jarabawa, na ci jarabawa, cikakken cin jarabawa, domin a ranar tashi alkiyama lallai. Sai kuma ya fara ainihin toroko. Nan ne ake toroko, ba a nan duniya ba, don duk wanda ya toroko a nan duniya ya toroka ma kansa ne, saboda shi ni kai da mu gaba ɗaya, yayin da za a ɗauke na ɗauke ka ɗauke mu a sa mu a kabari, to nan ne za mu fahimci cewa ashe ba wani wanda ya isa ya toroko a duniya. Amma toroko sai na ga na karɓa certificate an bani a hannun dama, insha Allah, Allah ya sa dukkanmu za mu karɓa a hannun dama. Mun karɓa, sannan mu fara faɗi, ni zanantu anni mulaqin hisabiya. A lokacin ne za a yi yanga cewa dama na san haka zan samu. Allahu akbar. Sai Allah ya ce, Fa huwa fi ishati radiya, wanda ya samu wannan yana cikin rayuwa wanda yake yardajjen rayuwa. Fi jannatin aliya, yana aljanna wacce take ɗaukakakkiya, kutufuha daniya, wanda ababen maremarinta na aljanna kusa yake, mutum sai dai ya tsinka ya ci fresh fresh. Kawai za ka ɗauka ne ka ci, zan ɗauka ne in ci cikin jin daɗi da walwala. Kuma sannan kuma a rinka masu magana na jin daɗi, a ce kulu washrabu, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha ku ji daɗi. Nan ne ake ci ana sha. Amma duniya a yanzu akwai ababen da bana ci, akwai ababen da ina ci da yanzu na bar ci, akwai ababen da na yi nisa da shi, ballanta na yi mu ƙanninmu masu na kusa. Saboda haka a duniya ina nisantan wasu, amma lahira ci abinka, babu bawali, babu gayiɗi, babu majina, babu yawo, babu ɓacin rai, babu ainihin ka ji wani abu, ba galas, ba komai, sai dai ci na jin daɗi. Hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Saboda dalilin da yasa aka bamu wannan, ni da ku insha Allah da sauran 'yan uwan musulmi, shine saboda abin da muka gabatar a kwanakin da suka wuce, kamar wannan aiki da muke a Ramadan. Abu na ƙarshe shine sada zumunci. Mu sani yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, ya sanya mana shari'a, ya shar'anta mana abubuwa da yawa wanda zai ƙarfafa ‘yan uwantaka da kuma soyayya tsakaninmu, kamar kyautata ma iyaye, taimaka ma marayu, biyan haƙƙi na ‘yan uwa, kyautatawa zuwa ga maƙwabta. A cikin ababen da ya kawo shar'anta mana wanda zai ƙarfafa ainihin ‘yan uwantaka da soyayya tsakaninmu shine sada zumuntanmu. Wannan idan muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙarfafa fahimta da kuma ainihin soyayya tsakaninmu, musamman a irin waɗannan kwanaki na Ramadan. ‘Yan uwa, mu dage mu sada zumuntanmu da ‘yan uwanmu da suke wani wuri, mu ba su abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daraja a kai. Kuma idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa, mu kai musu ziyara, mu je mu zauna tare da su, mu yi zumunci, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son zumunci. Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. We are congratulating each other with the commencement of Ramadan. May Allah subhanahu wa ta'ala spare our lives to see the end of Ramadan. I'm once again congratulating us and likewise calling on us on six issues. One, let's try to see that we remain focused on the issue of Tawheed, that is oneness of Allah subhanahu wa ta'ala, because it's the first thing that we are going to be asked on the day we are being buried in our own graves. Immediately when we are being buried, the first thing that we are going to be asked on is Man Rabbuka, who is your Lord, which is Tawheed. Let us make sure that we intensify much about understanding the position of Allah, regard Him and give Him His own position and never share His own position with anybody. With anybody. Allah subhanahu wa ta'ala made mention in Quran in many verses. That is why scholars of tafsir are saying there is no single verse in the Quran except it contains message of Tawheed. No single verse in Quran. When you articulate it, you will find out there is a lesson about Tawheed. Let's intensify on the issue of Tawheed. Then secondly, let us intensify on understanding the mission of Quran, the messages of Quran, through reciting Quran, understanding its own meaning, and also putting it into practice. Also, let us be always be thinking about how our days are moving. Days and night. Look at just last year. We are here. Look at it, just a year. Within a short time, we have reached another year. Let us be pondering over this. How comes these days are moving, so that we can do things that could be of our own benefit here in this world and in the hereafter. Then, fourthly,